Ganduje ya ƙaryata zargin da El-Rufa'i ya yi masa akan ɓatan Dadiyata. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi watsi da zargin da tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i ya yi masa dangane da ɓacewar Abubakar Idris, wanda aka fi sani da Dadiyata. A wata sanarwa da tsohon kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na Kano, Comrade Muhammad Garba, ya sanya wa hannu, Ganduje ya bayyana zargin a matsayin mara tushe tare da cewa yunƙuri ne na karkatar da alhakin abin da ya faru a jihar Kaduna kaɗai. Sanarwar ta jaddada cewa Dadiyata ya rayu kuma ya gudanar da harkokinsa ne a Kaduna, inda aka san shi da sukar gwamnatin jihar a wancan lokaci. A cewar sanarwar, babu wata hujja da ke nuna cewa ya fi mayar da hankali kan gwamnatin Kano ko kuma kan Ganduje. Tsohon gwamnan ya buƙaci a yi nazari mai zurfi akan kalaman Nasir El Rufa'i, yana mai cewa irin waɗannan manyan zarge-zarge ya kamata su kasance tare da hujjoji masu inganci, ba wai furucin siyasa kawai ba. Ganduje ya kuma bayyana cewa jawo sunansa cikin lamarin ba tare da tabbatacciyar shaida ba na iya rikita jama'a kan batun da har yanzu bai samu cikakken bayani ba. Sanarwar ta ƙara da cewa a lokacin mulkinsa na wa'adi na biyu a Kano, an san gwamnatin Ganduje da karɓar suka, hulɗa da kafafen yaɗa labarai da kuma baiwa 'yan adawa damar bayyana ra'ayoyinsu ba tare da tsangwama ba, wanda Gandujen ya ce akwai buƙatar Nasir El Rufa'i ya gyara kalamansa, domin kuwa waɗannan kalamai na iya kawo rarrabuwar kai har ma da sanya shakku a zukatan 'yan Najeriya.
Wato magana ta gaskiya, El Rufa'i ya yi bala'in kiɗimewa, ya kuma susuce a siyasance. Kuma a yanzu El Rufa'i abokin mutuwa yake nema. Malam, alhaki kwikwiyo ne ya kambume shi. Kuma duk mutumin da ya shuka, kar ya tafi lalubanta, ya jira ruwa ya sauka, zai ga inda take fitowa. El Rufa'i ya wannan maganganun cewa wai a tambayi Ganduje Dadiyata, har yake kafa shaida da cewa Dadiyata ɗan Kwankwasiya ne. To amma idan maye ya manta, uwar ɗa ba za ta manta ba. Kuma wannan maganganu da El Rufa'i, mu muna da ababen da za mu gaya masa, ko kuma mu ce muna da ababen da za mu tuna masa. Al'ummar duniya ce da al'ummar ƙasa take maka zargin kai ne ka ɓatar da Dadiyata, ba wai Ganduje ba. Domin kuwa duk mahalukin da ka kalla yanzu a Najeriya ka ce Dadiyata, mutumin da zai fara kawowa shine El Rufa'i, domin shine mafi ƙarfin zargin da ake tabbatar da cewa ya ɓatar da Dadiyata. Dalili ko shine Dadiyata ya yi shura gurin caccaka shi El Rufa'in da kuma Buhari a wannan lokacin, wanda yake duk mutumin da ya san rashin imani na Malam El Rufa'i da rashin ta ido irin ta Malam El Rufa'i da rashin tausayi, mutumin da bai da tausayi daidai da misƙalar zarratin, ka ƙare mulkin ka ne wajen yin zalunci gaba gaɗi gadan gadan, ba ka ratsewa zalunci, ba ka ratsewa cutar da al'umma. Shi yasa lokacin da kai mulki ka gallaza wa 'yan Kaduna, ka gana musu azaba, ka dinga mulkar su tamkar bayi ta hanyar rushe musu dukiyoyi, ta hanyar yi musu ƙarfa-ƙarfa, ta hanyar koran ma'aikata, ta hanyar ababen da za su tabbatar da zaluncinka a mulki ba za su irgu ba. Sannan za mu tuno maka da wani bidiyo wanda babu komai a cikin wannan bidiyon naka face tabbatarwa da duniya zunzurutun ɗan ta'adda ne kai. Yanzu ba ku kalli wannan.
To ka je ka yi, ka je ka tambayi Umar Yar'adua, ka tambayi Jonathan, shugabannin ƙasa ne na yi faɗa da su, ɗaya kabari ɗaya otoke. Ka ce za ka ɗauki faɗa da ni, to ka je ka yi. Ka je ka tambayi Umar Yar'adua.
Shugabanni gabanni ƙasa guda biyu sun yi rigima da shi, ɗaya ya tafi lahira, shine Allah ya ji kan 'Yar'adua, domin shi yake ba da misali a kansa. Ɗaya kuma Jonathan ya tafi ƙasa. To shikenan, mu ɗauko 'Yar'adua, ka ce ya ja da kai ya tafi lahira. Wannan magana ce wadda tun a baya ma ya kamata DSS su zo su bincika ka, domin shugaban ƙasa ya mutu, kuma wannan shugaban ƙasa poisoning ɗinsa aka yi, wannan shugaban ƙasa cutar da shi aka yi, ana da zargi mai ƙarfin kashe shi aka yi. Yau ka ce saboda ya rigima da kai ya mutu. To kuma wacce amsa mutane suke jira akan batan Dadiyata? Domin ka faɗi cewa shugaban ƙasa ma bai sha daga kaidinka da zaluncinka ba kenan. Saboda haka Malam El Rufa'i, wannan wasiƙa da ka turo mun cike ta, kuma muna da ababen faɗa da dama a karan kankin kanmu da za mu zo mu yi a karan kankin ka. Dama jiran wannan lamarin muke, dama gaɓar da muke jira ta zo kenan. Muna da ababen faɗa domin ƙara tabbatarwa, domin al'umma sun riga sun fahimci azzalimi ne kai na yankan shakku. Saboda haka lokaci ne da ya kamata duk waɗannan abubuwan da kake yi, ba da ce kaga za a tono ta, bincike zai kwararo ta kanka.
Yowai mutumin da ya je majalisa za a tantance shi, aka ki tantance ka saboda tabar ta'addanci da ake kallon ka da shi. Har za ka iya kallon wani kai man magana ta'addanci? Wadda majalisar dokoki ta ƙasa ce ta tabbatar, ta tantance, ta ce ba tantance ka ba.